Dakaru 'yan ƙungiyar Husiya sun sanar da cewa sun kashe dakarun Isra'ila kimanin mutum 120, kimanin mutum 120. Banda mutum 11 da aka yi jana'iza jiya.
A zuwa yanzu an kashe da yara sama da 3,000. Fiye da rabin waɗanda aka kashe a cikin wannan wato bama-bamai da suka riƙa zubawa a wannan ɗan ziri na Gaza, wato fiye da rabin waɗanda suka kashe mata ne da yara. Kuma duk duniya ana gani bom a Hiroshima da Nagasaki lokacin yaƙin duniya na biyu. Abinda wancan lokaci Amerika ta saki na bom wanda nauyinsa ya kai tan 15,000, ta sake shi a Hiroshima da Nagasaki.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falastinawa da Yahudawa a karo na 33. A wannan karan za mu tattauna game da wasu daga cikin muhimman abubuwa da suka faru a cikin wannan yaƙin. Haka zalika a yau din dai muna tafar da wani ɓangare na maganar mai magana da yawun ƙungiyar Husi, dakaru na Yaman, waɗanda suka ci alwashin cewa za su ci gaba da baiwa Falastinawa kariya daga nan har zuwa lokacin da wato Isra'ila za su janye daga ayyukan ta'addanci da suke akan mata da ƙananan yara na birnin Gaza. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Abubuwa sun faru kuma suna ci gaba da faruwa a yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa. Wasu abubuwan masu ban mamaki, wasu abubuwan masu ban tausayi, yayin da wasu abubuwa masu ban haushi da ban takaici ke fitowa a cikin wannan labari. To a yau ma muna tafa da wasu muhimman abubuwa da suka faru a cikin wannan yaƙi masu ɗaukar hankali. Abu na farko shine tarwatsa motocin yaƙin Isra'ila yayin da suka yi kutse a Hayin Zaitun daga birnin Gaza. A jiya mun gabatar muku da wasu nasarori da Hamas suka shelanta cewa sun samu tare da yaɗa wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suka nuna sun ci nasara a yaƙin su a shekaran jiya da wani ɓangare na jiya ɗin. Sakamakon kasancewar irin waɗancan bidiyoyi suna ƙunshe da hotuna na tada hankali, saka su yana iya saɓawa dokoki na YouTube, hakan yasa ba za mu saka muku waɗancan bidiyoyi ba da makamantansu. Sai dai muna muku albashir da cewa insha Allah ta'ala daga yau waɗanda ke biyo da mu a manhajar WhatsApp a lambar da muka ba da a gidauniyar mu ta Alfurqan, wacce tsakiyar lamba za ku ga 666 guda uku, a wannan wato lamba a shafinmu na WhatsApp za mu saka muku bidiyon da za mu yi sharhi a kansa a cikin wannan shirin na yanzu. Za mu saka muku shi a status karo na farko kenan. Albashir na biyu shine muna duba yiwuwar insha Allah ta'ala daga yau zuwa gobe za mu ƙirƙiri wani group wanda za mu saki link duk mabiyan mu su yi join, wanda a can cikin group din za mu riƙa saka wasu daga cikin wato irin waɗancan bidiyoyi muhimmai, duk da yake suna kunshe da abin da kai ma kanka wani abu bai dace ka tsaya kana kalla ba, musamman abin da ya shafi wato gawawwaki da sauransu. To amma maslaha ta sa wani lokacin za mu yi shiri wasu suna buƙatar ganin wani bidiyon da ya shafi wani abin, amma kuma babu damar mu saka shi. Hakan ce ta sa za mu buɗe wancan group, za mu tace irin bidiyon da ya dace mu saka daga waɗanda ba su dace mu saka ba. Don haka ku jira mu a yanzu, bidiyon za mu yi sharhi a kansa a yanzu, in Allah yadda zuwa anjima za ku ga na sa shi a cikin status. Daga baya kuma za mu sanar da ku cewa an buɗe wancan group. A jiya ne bataliyar Al-Qassam ƙarƙashin ƙungiyar Hamas suka saki wani bidiyo wanda a cikin bidiyon aka ga wani cincirundo na sojojin Isra'ila sun cure a waje guda. Sannan aka ga wato wani wanda ba a ganin sa, amma dai an ga makami mai linzamin da ya saita, ana haska shi da kyamara tare da haska guraren da aka saita aka yi musu alama inda nan ne ake so a jefa waɗannan makamai masu linzami akan wannan tawaga ta wato dakarun Isra'ila. Daga bisani aka jefa musu gurnet, daga take a nan gurin waɗannan mutane bayan ya faɗa akan su suka tattarwatse, waɗanda za su iya guduwa suka gudu, amma waɗanda abin ya ritsa da su sun riga mu gidan gaskiya. Guri ne wanda yake fili ne haka da rairayi da alamun sawaye na wato ko tankokin yaƙi da katafilolin yaƙi waɗanda suka shawagi a wajen. Daga gefe kuma ana iya hangen gidaje ƙonannu waɗanda Isra'ila ta ƙona ta jiragen sama domin ta shiga cikin wannan yaƙi a bisa siyasar yaƙin nan wacce jiya muka ce suna kiranta da suna siyasatul ardil mahruqa, wato salo ne na yaƙi wanda suke ake bi ta hanyar fara lalata kayayyakin more rayuwa, rusa gine-gine, daga nan gurin kuma bayan nan sai a kutsa a cimma ainihin wanda ake so a yaƙa, wanda muka ce hakan ya saba doka. To wannan salon ita shi Isra'ila ta yi, ta bi ta yi wannan abu, kuma Allah Subhanahu wataala da ikonsa yake ba wa Hamas nasara a daidai lokacin da su suke zaton su ne suka yi nasara. To waɗannan mutane sun mutu gaba ɗayan su, ba wanda ya tsira sai 'yan kaɗan daga cikin su, kamar da su Hamas suka shelanta. Muhimmin abu na biyu shine ƙungiyar Alƙasam kuma ma dai ta shelanta cewa mun yi kwanton ɓauna ga dakarun mamaya a yankin Erez, mun kashe mutum uku daga cikin wato ko dakarun sojojin mamaya. Duk wanda yake bibiye da wannan labarin ya san cewa shekaran jiya da jiya farar rana ce ga ƙungiyar Hamas, sun ci nasara sosai akan dakarun Isra'ila, wanda bayan waɗannan adadi da aka faɗi akwai adadi mai yawa na sojojin Isra'ila waɗanda aka ce sun ainihin wato ko halaka. Misali, zamu ga cewa daga cikin dakaru 'yan ƙungiyar Husiya sun sanar da cewa sun kashe dakarun Isra'ila kimanin mutum 120. Ƙungiyar Husi sun saki wani bidiyo wanda a cikinsa suka shelanta cewa a rana ɗaya sun a cikin hare-haren da suka kai sun kashe dakarun Isra'ila kimanin mutum 120. Banda mutum 11 da aka yi jana'iza jiya, wanda bari in samu ku bidiyon jana'iza ɗin. Kamar da kuke gani a nan, a jiya ne Isra'ila suka sanar da cewa an kashe musu wasu dakaru kimanin mutum 11, kuma suka gudanar da bikin binne waɗannan dakaru nasu waɗanda Hamas suka kashe a yanda suke shawagi a wani yanki na Beit Hanun da sauran yankuna na birnin Gaza. To bayan wannan kuma ma dai da yamma kuma ma dai wannan ƙungiya ta wato Falasɗinawa sun sake cin nasarar halaka sama da mutum 12, wanda Isra'ila da kanta ta ikirari da an kashe mata wannan adadi. Da haka Allah kaɗai san adadin mutanen da aka kashe wa Isra'ila a wannan ɗan taƙin, waɗanda dukkaninsu dakaru ne. Sai dai kuma a siyasar kafafen yaɗa labarai an ce wai adadin mutanen da aka kashe wa Isra'ila ya ƙaru zuwa mutum 15 a cikin wannan yaƙi, ma'ana bayan mutum 11 nan mutum huɗu sun ƙaru. Wannan kuma ma iya ƙarya ce kawai aka yi aka ɓoye haƙiƙanin adadin mutanen da suka mutu a cikin wannan yaƙi sakamakon hare-haren da ƙungiyoyin Falasɗinawa tsakanin Hamas da Sarayal Qudus da ainihin wato Hezbollah da Houthi da sauransu suke ci gaba da kaiwa. Haka zalika yana daga cikin jaraba da ta faɗawa a ƙasar Isra'ila a jiya, ƙasar Bolivia, wacce ƙasa ce ta Latin Amurka da ke a ainihin kudancin Amurka, ta shelanta cewa ta yanke alaƙa da Isra'ila, kamar da dai jiya muka gabata muku a cikin shirin da ya gabata cewa ta yanke alaƙa da Isra'ila bisa tuhumar Isra'ila da take da aikata laifukan yaƙi. A jiya mun gaya muku cewa ba mu bibi abin yadda ya kamata ba balle mu ga dalilin yanke hulɗa ɗin, amma muna ƙarfafa zaton cewa ta dalilin kisan ƙare dangin da Isra'ila ke wa Falasɗinawa ne. To daga bisani sai muka sake cin karo da rahoton, muka kuma karanta shi a ƙarshe, inda muka fitar da sakamakon cewa Bolivia ta yanke hulɗa ne da Isra'ila bisa tuhumar ta da take haƙƙin ɗan adam game da jifan da suka yi a zirin Gaza akan fararen hula tare da ainihin wato halaka adadi mai yawa, musamman bayan harin Jabaliya wanda aka ce ya salwantar da rayukan mutane masu yawan gaske, mafi yawansu mata ne da ƙananan yara. Sa'in sa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Bolivia sa'in sa ce tsohuwa wacce ta ɗauki lokaci ana yi tsakanin waɗannan ƙasashe, ma'ana sun jima suna zaman doya da manja akan Falasɗinawa. Misali, a shekara ta 2009 ƙasar Bolivia ta taɓa yanke hulɗa ta diflomasiya da ƙasar Isra'ila sakamakon kisan ƙare dangi da take akan Falasɗinawa. Haka suka tafi har zuwa ta shekara ta 2019, ka kusan kimanin shekaru 10 kenan suna wannan zaman na doya da manja ba tare sun kulla wata hulɗa ta diplomasiya da juna ba. Sai daga baya a shekara ta 2020 suka ci gaba da yin wannan hulɗa zuwa shekara ta 2023. A taƙaice daga shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023, shekaru 5 kenan, a shekaru 4 kenan da dawo wasu kan wannan hulɗa, wannan fitina ta kunno kai, kuma Isra'ila ta ci gaba da yin wannan kisa na ƙare dangi duk da irin kiran-kiran yadda ƙasashen duniya ke mata, musamman ƙasashen da suke son maslaha, suke son a zauna lafiya, da ta tsagaita wuta, amma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da yin abin da take yi. To da ƙarshe ƙasar Bolivia ta sake yanke alaƙar diflomasiya da ita. Banda wannan kuma ma akwai wasu yankuna waɗanda ake ta korar jakadun Isra'ila daga cikin ƙasar, wasu kuma 'yan ƙasar ne ke ta yin zanga-zanga, kamar da mun gabatar muku da shirye-shirye a kai, akan suna so a yi matsin lamba ga Isra'ila ta hanyar hulɗar diflomasiya da ita. To duk wannan suna cikin wato ko jarraba da suka faɗa Isra'ila sakamakon wannan yaƙi. In banda wannan kuma akwai wani abu da zai ba ku mamaki wanda shi ma abu ne da ya faru. Menene makomar siyasar Netanyahu? Kamar yadda Hamas suka shilanta cewa sun kashe Netanyahu a siyasance, Sun kashe shi a siyasance da kansu suka faɗa. In kun fahimci maganganun wato ko Abu Ubaida a tarjamar zancensa da muka kawo, yana cewa wato Gaza ita ce makabartar dakarun Isra'ila da ma shugabanninsu a siyasance. Ma'ana yana ishara da yadda suka za su kashe ko ma suka kashe siyasar shi Netanyahu a ainihin wato ko sai kashe tarihin siyasarsa a cikin wannan yaƙi, saboda zai wahala 'yan ƙasa su ƙara ɗaukarsa a matsayin shugaba da ya dace su zaɓa domin ya ci gaba da shugabantar su. To wani abu da zai baku mamaki a cikin wannan yaƙi wanda yake ishara da karatuwar ƙarewar shugabancin shi wannan bawan Allah shine yadda ita kanta Amurka ke shirin juya masa baya. Shiri zai zo muku a gaba, za mu ji cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce da alamu sun nuna cewa kwanakin Netanyahu a siyasance ya kusan ƙarewa. Kaga kusan abin da Hamas suke ikirari ne. Wake cewa watakila ba zai yi karko a siyasance ba. Za mu gabatar muku da shiri akai a shiri mai zuwa insha Allahu ta'ala. To bayan waɗannan muhimman abubuwa 'yan uwa, bari mu gabatar muku da tarjamar wato shugaban Husi inda ya faɗi shelanta cewa sun kai har-har akan Isra'ila tare da ainihin matsayinsu game da abin da Isra'ila ɗin ke aikatawa da matakin da wato suka ɗauka akan Isra'ila ɗin.
الشعور بالمسؤولية الدينية والأخلاقية والإنسانية والوطنية، واستجابة لمطالب شعبنا اليمني العزيز ومطالب الشعوب.
Saboda haƙƙin alaƙar addini da haƙƙin ɗan adam da na ƙasa da ƙasa, kuma domin amsa buƙatar al'ummar ƙasarmu Yamawa, domin amsa kiran 'yan uwanmu waɗanda ake zalunta a Gaza, tilas ne ga sojojin Yaman su yi aikinsu gami da dogaro ga Allah domin taimakar al'ummar Falasɗin da aka jima ana zalunta tsawon tarihi. Bisa wannan, dakarunmu sun kai farmaki kan Isra'ila ta hanyar harba makamai masu linzami manya-manya samfurin ballistic da wings da jirage marasa matuƙa masu yawa a gurare daban-daban da maƙiyanmu Isra'ilawa suka nufata na ƙasar da suka mamaya. Dakarun Yaman suna tabbatar muku da cewa wannan aikin sojan shine aikin soji na uku domin taimakon 'yan uwanmu da ake zalunta a Falasɗin. Haka zalika, rundunar sojojinmu suna tabbatar da cewa wannan aiki zai ci gaba da gudana ta hanyar kai nau'i-nau'i daban-daban na hare-hare da rokoki da jirage marasa matuƙa har sai an dakatar da ta'addancin da ake yi akan 'yan uwanmu Falasɗinawa. To 'yan uwa masu kallo, haka yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa ke zuwa da sababbin abubuwa kamar da muka ambata muku. Duk da kasancewar dama akwai yiwuwar mutane suna sa ran wato ƙungiyoyin wato Larabawa daga cikin wato irin su Hezbollah da su Husiya, waɗanda da yawa daga cikin su 'yan Shi'a ne, ana da hasashen cewa dama za su iya kawo tallafi, to amma ba wanda ya taɓa zaton za su shiga yaƙin haka kai tsaye saboda bambancin aƙida tsakaninsu da Hamas. A bisa magana mafi inganci, Hamas da Sarayar Qudus ahlus sunna ne, haka ƙungiyar Al-Fatah duk ahlus sunna ne. Yayin da Hezbollah da mafi rinjayen su 'yan Shi'a ne, haka ƙungiyar Husi. To amma kuma wannan lamari ne wanda yake ya shafi addini gaba ɗaya. Abu ne da cutarwa ce da ake wa fararen hula da mata da ƙananan yara ba don kasancewar su Larabawa kaɗai ba da nufin ƙabilanci, a'a, sai don wata manufa ta yunƙurin ganin bayan wato ko tarihin musulunci a gabas ta tsakiya. Sun fahimci cewa wannan wata shimfiɗa ce ta haramta al'ummar musulmi masallacin Qudus, wata shimfiɗa ce ta korar Falasɗinawa daga gurin da su suka fi kowa 'yanci da shi. Idan aka mamaye Falasɗinu ya zama na babu wani yanki da wani balarabe yake da asali a gun sai su kaɗai Yahudawa, to fa wani musulmi ba shi da tutiyar da zai ce wata ran zai je masallacin Qudus ya sallar Juma'a, wanda har a yanzu duk sati ana sallar Juma'a ana gudanar da ibada a masallacin Qudus. To saboda haka su 'yan Husiya sun fahimci da sauran 'yan uwansu sun fahimci cewa wannan abin ba magana ce ta ɓangaranci tsakaninsu da Hamas ko wani abu, magana ce ta ana so a gabayan addinin su, ana so a share tarihin addinin su daga gabas ta tsakiya. To wannan ne yasa suka shigo cikin wannan abu gadan-gadan. Kuma tun farkon fara wannan yaƙi ko wannan fitina, dama Iran ita ce kan gaba wajen goyawa Falasɗinawa baya da ita da ƙasar Turkiya. A game da wancan bidiyo da muka ambata, yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu kuna iya garzayawa shafin mu inda lambar mu, duk wanda ke da lambar mu a WhatsApp zai iya cin karo da bidiyon mun saka yanzu haka a cikin status. Kuna iya ganin wancan bidiyo wanda aka ainihin wato ko tarwatsa waɗancan mutane na ainihin wato ko Isra'ila a lokacin da suke shawagi a wancan yanki.
Yana da matuƙar muhimmanci mu cike muku da sabon jawabin babban malamin addinin Musulunci Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, wanda ɗaya daga cikin masana game da rikicin gabas ta tsakiya, inda malam ya tsokaci akan zalunci da cin zalin da Isra'ilawa suke wa al'ummar Gaza. Wannan sabon jawabi ne wanda malam ya yi akan wannan batun, yana da matuƙar muhimmanci mu kalle shi daga farko har ƙarshe.
Ta'addanci wanda manyan ƙasashen duniya suke jagoranci, ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika da wasu ƙasashen Turai kamar ƙasar Birtaniya da Faransa da Jamus.
Wannan zalunci wanda ya ƙara fito da haƙiƙanin waɗannan mutane su wane ne. Dama Allah ya gaya mana qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Daman ba su taɓa nuna soyayyar su da gaske ba, ƙiyayyar suke nunawa, kuma Allah ya ce abin da yake cikin zukatansu ya fi girma na ƙiyayya fiye da wanda muke gani. Mu duba dai mu ga yadda ƙasashen da suka cika duniya da hayaniya da hargowa kan maganar 'yancin ɗan adam da yaƙin mata da haƙƙin yara da haƙƙin waye, amma yanzu ga sunan su suke ba da miyagun makamai da bama-bamai da jirage, ana kwankwatsar yara da mata da tsofaffi da marasa lafiya. A zuwa yanzu an kashe da yara sama da 3,000, fiye da rabin waɗanda aka kashe a cikin wannan wato bama-bamai da suka riƙa zubawa a wannan ɗan ziri na Gaza, wato fiye da rabin waɗanda suka kashe mata ne da yara. Kuma duk duniya ana gani, kullum ana ganin irin yadda suke sakin bama-bamai a wannan ɗan ziri wanda dukkanin shi bai wuce murabba'in kilomita 365 ba, gaba ɗaya filin, gaba ɗaya zirin bai wuce murabba'in kilomita 365 ba. Amma a wannan gurin akwai mutane a cunkushe sama da miliyan 2.300. An rufe su tsawon shekaru, ba a shiga ba a fita, ba kuma abin da za a iya yarda a shigar musu sai abin da Isra'ila ta ga dama ta tausaya ta ce a basu. Ko rashin lafiya suke ko buƙatar fita karatu neman ilimi, da jan ido da wahala suke samu su fita ta mafitar Rafa da ke tsakanin iyakarsu da Masar. Zuwan gwamnatin Masar wannan ta ƙarshe wadda yanzu take kan mulki ta Abdul Fattah Sisi ya ƙara tsaura matakan rufe su fiye da da, fiye da yadda suke a da. Ya tashi duk wasu garuruwa ko wasu unguwanni da suke iyaka da wannan yanki na Gaza, ya share gurin gaba ɗaya. Sannan kuma ya samu wasu wurare ya haƙa manya-manyan abin nan a ƙoramu aka cika da ruwa yadda dai mutum ba zai iya tsallakowa ba, wani abu ba zai iya shiga ba. Yasa kuma aka gina katanga mai ƙarfin gaske da za a ƙara rufe su ta wannan ɓangare wadda ta nan ne suke ɗan samu su lumfasa. Tsawon shekara da shekaru haka suke. Can Yahudawa ba su ƙyale su ba, sannan kuma ta ɓangaren ‘yan uwansu musulmi nan ma wasu azzalumai sun hana musu lumfasawa. A wani ɗan ziri wanda muka ce girmansa gaba ɗaya bai wuce wannan murabba'i 365 ba, abinda aka saki na bama-bamai a cikin wannan ziri a waɗannan 'yan kwanaki da Isra'ila ta yi daga 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu, ya haura abinda ya fi abinda ƙasar Amerika ta saki na bom a Hiroshima da Nagasaki lokacin yaƙin duniya na biyu. Abinda wancan lokaci Amerika ta saki na bom wanda nauyinsa ya kai tan 15,000 ta sake shi a Hiroshima da Nagasaki, wanda ya kashe mutane daga 210,000 zuwa 240 a rana ɗaya. To waɗannan mutanen ko Isra'ila a waɗannan kwanakin abinda suka saki na bama-bamai a wannan ɗan zirin ya doshi tan 20,000, kuma ba dainawa aka yi ba, har yanzu suna yi. Idan tan 15,000 a dunkule ya kashe waɗancan mutane da ake magana 210,000 zuwa 240,000, to babu shakka Wannan tan 20,000 da aka saki a wannan ɗan zirin ya isa ya kashe mutanen da suke nan gaba ɗaya. To amma da yake akwai inayar Ubangiji, har zuwa yanzu adadin da aka kashe ɗin bai kamo wancan da ake magana ba, duk da cewa akwai da dama waɗanda ba a san inda suke ba, wasu suna cikin, wato suna ƙarƙashin gine-gine da suka rushe da su, ba a iya fito da su ba, wasu sun ɓace ba a san ina suke ba. Waɗanda suka mutu su ake lissafi, amma waɗancan ma tukunna ba a zo lissafinsu ba. Yara da yawa. A jiya bom ɗin da suka bama-baman da suka saki a Jabaliya, wani sansanin 'yan gudun hijira da yake cunkushe da al'umma, suka sakan masa bama-bamai. A yanzu haka bayan waɗanda suka mutu ana tsammanin akwai waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa wanda an kasa tono su, sun fi mutum 100, banda waɗanda aka tabbatar sun mutu. Saboda haka ɗaruruwa ake sa tsammanin za a tono ko za a fito da gawawwakinsu a wannan unguwa. Kwatas ne guda gaba ɗaya, gaba ɗaya sai da suka sauke shi ƙasa. Wai akwai wani kwamandan 'yan Hamas a gurin, ko ta ina suka gan shi? Su 'yan Hamas ɗin sun ce ƙarya suke. 'Yan Hamas in aka kwana biyu za su ce 'yan Hamas suna cikin ramuka, suna cikin tunnels. To kuma me ya kai su sansanin gudun hijira har da za ku iya kashe mutanen da suke gurin gaba ɗaya saboda wani kwamanda guda ɗaya? Don haka muna dai ta ƙara tunatarwa 'yan uwa, babban makamin da ya fi kowanne shi ne addu'ar da muke musu. Su ma kuma abin da suke ta roƙon a yi musu kenan. Sun tabbata cewa babu wani taimakon da za a iya ba su a yanzu fiye da wannan na addu'o'inmu. Ci gaba da yi musu addu'o'i a cikin lokuta daban-daban cikin ibadarmu, duk sanda muka tuno su ya kamata mu yi musu addu'a. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana sane, ba gafala yayi ba da wannan aiki da azzalumai suke yi. Akwai ranar kin dillanci. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, Allah ya kasance tare da su, Allah ya ƙarfafi gwiwar su, Allah ya daidaita harbin su, Allah subhanahu wataala ya karya maƙiyansu, Allah ya saukar musu da azabar su, ya saukar wa da maƙiyansu azabarsa wadda babu wanda zai iya kaɗe ta, babu wanda zai iya musu maganinta. Allah ka nuna mana ƙarshen su, Allah ka sanya zukatanmu da nasarar mu'minai da za su samu a wannan wuri.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.